Tafiya ta kama ni zuwa Kano. Sai ce, "Mi za ka yi?" Sai na ce, "Wurin maulidin Annabi." Sai ya buge kujera ta ya tashi ya ce, "Yanzu ni zan baka permission ka ba aikin ka ka wurin maulidin Annabi?" Sai na ce, "Ai ba permission naka buƙatar ka bani ba, na zo in sanar da kai ne a matsayinka na shugaba. Ai permission Allah ya riga ya bani, don haka ko ka yadda ko kakka yadda zan ci, amma a matsayinka na shugabana na wurin aiki, to ya kamata in sanar da kai." Sai ce min lalle tabbas in na kuskura ni yi tahiyan nan, to zai zama sanadi in ba aikina. Sai na ce mai ni kuma na zaɓi Annabi, na aje aikina.
Ga ƙungiyar da ke umarni na ayyukan kyawu, Raudatul Rasula a yage.
Ba sauran tanadi in ban ƙare a son ka na mutu a cikin ka ba, mai babban arziki. Ni mai zance da kai, tabaraka ya haliki, bayan na yi godiya a sanda ka tayar da ni, da samun Mahamudu annabin da ya shiryar da ni, na gane kaina haƙiƙa bayan shi babu ni, mai babban arziki.
Masha Allah. To wannan kenan. A kasancewar a wannan shiri ne, za mu so ka gabatar da sunanka ga masu sauraron mu da kuma misali in akwai wani abu da ake kiranka da shi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Tsira da aminci Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta. A sunana Ibrahim Muhammad Amali, amma an fi sanina da Bin Islam.
Masha Allah. To ko mene dalilin da yasa ake kiranka da shi wannan laƙabin suna na Bin Islam?
Eh to, wannan yana da alaƙa da shagaltuwa ko kuma himmatuwa a cikin lamarin addini, wanda suna ne wanda na same shi daga ɗalibaina. Suna kirana da wannan sunan saboda kusan koyaushe za su ganni na shagaltu da abin da ya shafi addini. A cikin aji nakan koyar da addini, a wurin ƙungiyoyi na makaranta kuma na fi mai da hankali akan abin da ya shafi addini. To wannan shi ya sababar da sai suka yi min laƙabi da Bin Islam. Insha Allah.
Masha Allah. To Bin Islam kamar inda aka sani ka da shi. Za mu so ka ɗan ba mu taƙaice tarihinka a taƙaice.
To, tarihi na bai da wani yawa sosai. Kamar yadda aka sani, ni dai an haife ni ne a cikin garin Sokoto, kuma na yi karatun addini a cikin garin Sokoto, na yi karatun zamani a cikin garin Sokoto, na yi karatu a gida da waje, na yi karatu makarantun ne daban-daban na addini, haka kuma ɓangaren boko shi ma na yi karatu makarantun ne daban-daban insha Allah.
To masha Allah. To duk da dai ka taƙaice abu, za mu so ka ɗan bayyana mana rayuwar karatun taƙaice shi ta kasance maybe wataƙila daga ɓangaren na zamani har zuwa shi na addinin Islama.
To idan muka ɗauki ɓangaren addini, kusan ina ga tun da na yi shekara 2 duniya, a gidanmu aka sa ni makarantar allo wadda tana nan a shiyar Giɗaɗawa, makarantar Malam Haliru Giɗaɗawa. Na fara yin karatun allo. Daga baya kuma sai na dawo makarantar wato Markazus Sakafatul Islamiyya da ke Tudun Wada. Daga nan na koma Nurul Islam Fakon Idi. Daga nan kuma na sake dawowa makarantar marhumu Malam Sa'idu Mai Wa'azi, inda a nan ne na sauke Alƙur'ani. Na yi Fajarul Islam, na yi Hifzul Qur'an, na dai makarantu gwargwado na addini. Idan ka dawo ɓangaren boko kuma, na yi primary school a Waziri Model Primary School. Bayan nan na je Sultan Bello Secondary School, na yi secondary school from JSS 1 to SS3. Bayan nan kuma na je College of Education Sokoto, wadda yanzu ake ce mata Shehu Shagari College of Education. Na yi karatun remedial. Bayan nan na sake koma Poly, na fara karatun mass communication. Daga nan kuma sai na samu admission na IJMB, sai na koma IJMB. Inda bayan na ƙara IJMB kuma sai na samu admission Usman Dan Fodio University Sokoto, inda na karanci degree in Islamic Studies insha Allah.
Masha Allah, wannan kenan. Ta kasancewar kowa akwai sanadi ko kuma abin da ya kai shi cikin wannan sabga ta yabon Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Za mu iya cewa misali kai yaushe ne ka fara ita wannan ƙasida, da kuma shin gadonta kai koko abu ne wanda kai ka gani ana yi kai ma ka koya?
Maganar gaskiya, lokacin da na fara ƙasida ya samo asali ne daga soyayyar da nake da ita Tun a zanen goyo. Wanda kusan ban san lokacin da na fara son Annabi ba. Kawai dai na san na taso na ga ina son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da zan iya tuna da shi lokacin da ina da ƙuruciya sosai, kila ban wuce shekara 2 zuwa 3 ba. Na san cewa yannena mafi yawanci waɗanda nake mu'amala da su a gidanmu mata ne. To a wannan lokacin idan aka ce za a yi wankin amarya, kowa ya san cewa akan kunna waƙoƙi na disco da waƙoƙi na sharholiya ana celebrating wankin amarya da su. To tun a wannan lokacin ni idan an zo zan ce a kunna min ƙasida yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam irin Bashir Dan Musa, irin su Rufa'i Ayagi. Su za a kunna min, kowa na waƙoƙin da sun ka dame shi, ni ina waƙoƙin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. To daga wannan lokacin sai ya zamana cewa na ci gaba da tahiya ina ta sauraren yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har zuwa lokacin da ina iya tunawa akwai wani lokaci da na taɓa gitta wani shago inda muke zama ana gardama addini haka lokacin ina jami'a. Sai aka ce ni zan walwale wannan matsala ɗin. Bayan na zo sai ake tambaya ta cewa ana magana ne akan wata ƙasida da wani bawan Allah ya lokacin da sigar raps haka wadda yake rapping amma yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yake. To wasu na cewa wannan ƙasidan mai kyau ce, wasu na cewa ba ta da kyau. To sai aka ce to ai ga ni ma tun da ni jami'a nake karatu kuma Islamic studies nake karatu, ni zan cewa game da wannan matsala. Sai nake gaya musu cewa yanzu maganar da ake yi, ni nan da suke gani na lokacin ina SS2 secondary school, na san na haɗu da wani aboki wanda lokacin ya shahara sosai wurin haddace waƙoƙin su Tupac da sauransu. To kusanci na da wannan mutum sai ya zamana cewa ni kuma ina da sha'awa da waƙa. Ya yi ƙoƙarin canza min tunani har na fara haddace waƙoƙin su Tupac da sauransu. Kuma lokacin kusan in waƙar Tupac ta hito ina cikin mutane da farko farko waɗanda in dai ta zo gare su zan haddace ta. To sai ya zamana cewa kuma daga baya sai aka ƙara samun shahara ta yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waƙoƙin sun yawaita. To lokacin sai na sake dawowa inda turke na mai caɓo. Na ci gaba da sauraron waƙoƙi. To har nake ba su misali da cewa yanzu ga ni misali nake ina karatun digiri Islamic Studies. Sannan ina hadda waƙoƙin su Tupac. Shin wanda ya kamata gare ni a matsayina na musulmi in ci gaba da sauraron waƙoƙin su Tupac ko kuma in dinga haddace waƙoƙin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda Allah ya min fikira ta haddace waƙoƙi? Sai kowa ya shu daga cikinsu. Amma ai mu abin da muke tunani, duk wanda ya tafi jami'a ya karanta Islamic Studies bai kamata ma a ce yana sha irin waɗannan waƙoƙi ba da sauransu. Sai na ce to wace jami'a? Sai sun ka ce yanzu kamar kai kana karatu Ɗan Fodiyo. Sai na ce to ai Ɗan Fodiyo sha'irin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Ashe babu abin da ya kamata ga wanda ya karatu Ɗan Fodiyo irin ya zama cewa yana yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin yin haka shine koyi da Ɗan Fodiyo. To haka dai abin ya ci gaba da tafiya har lokacin da Allah ya ƙaddari fitowar su Fadar Bege, su Sharif Rabiu Usman Baba suka ƙara shahara sosai. To wannan lokacin har ya zamana cewa mun ƙulla ƙawance da mutanen Kano. Mukan gayyace su in za mu lalura su zo, sukan gayyace mu in za mu yi mu je. So haka muka ci gaba da tafiya har zuwa lokacin da wata rana kawai ina zaune sai na yi tunanin cewa kowane mutum idan ya raɓi addini kamar ƙungiyanci haka, za ka ga yana ƙoƙari ya ba da tashi gudunmuwa. To ni a matsayina wanda nake da sha'awa da yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, wace irin gudunmuwa zan ba su ga yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam? To lokacin ne sai na fara tunanin cewa ai ni duk Sokoto ban taɓa ganin wani shago wanda an ka buɗe inda an ka ce ƙasidun yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai ake yaɗa a shagon ba. Don haka ni tawa gudunmuwa bari in buɗe wannan shagon. To bayan na yi wannan tunani sai na shawarci magabata kamar irin su Sharif Sani Jambulo, irin su Malam Hafiz Abdallah, cewa ga tunanin da na yi. Sai suka ce wannan tunani ne mai kyau. Na ce musamman ma ƙalubalen da muke fuskanta Sokoto, idan ka ji waƙa yabon Annabi sai a ce baka samun ta sai Kano. To ya za a yi in rinƙa kawo su Sokoto saboda in sauƙaƙa ma masu son yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam? So da wannan dai suka bani gudunmuwa wadda duk ya kamata su bani ta haɗa ni ta sha'irai da sauransu, har ya zamana cewa wato kusan duk wata ƙasida inda ta yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ba wai Sokoto ba, har su sha'iran kansu har gobe suna iya kira na su ce suna buƙatar ƙasidar su saboda wannan tanadin da na yi. To daga nan ne sai sha'irai suka zama abokaina. Wasu masu son ƙasida ma sukan zo shagona su zauna su shawarce ni cewa ya kamata su yi, suna son su rubuta ƙasida. Wasu in ce su rubuta in gyara musu. To har aka kai lokacin da sai a ce min to wai kai ga ka kana son yabon Annabi, kana coaching ɗin sha'irai masu yabon Annabi, amma har yau baka taɓa yin ƙasida ba. Sai na ce musu ai ni ba yin ƙasida ne damuwata ba. Abin da ad damuwata, in dai aiki ne wanda Allah ka so, wanda ya yarda da shi, To ya lamunce min in yi shi cikin sauƙi. To ana nan ana nan har shekarar 20 2018, lokacin na san na fara shiga studio a Kano da fara rera wannan ƙasidar da ka ji na karanta ma. Ba sauran tanadi, in ban ƙare a son ka na mutu a cikin ka ba, mai babban arziki. To daga nan ne har zuwa yau insha Allah subhanahu wa ta'ala.
Masha Allah. So wannan ya nuna cewa kenan a irin abin da ake cewa ɗan nahayi ba ɗan nagada ba, amma kuma gashi an samu shura a cikin lamarin.
Alhamdulillah.
To wannan kenan ita ce ta farko kenan gare ka ita wannan ƙasida da ka
Ƙwarai, ita ce wadda na fara rera.
Rerawa. Masha Allah. To kawo yanzu daga wannan lokacin zuwa yanzu, adadin ƙasidunka ya kai nawa misali?
Eh to gaskiya magana ta gaskiya ni ba san yadda zan iya iyakance ma in ce sun kai kaza ba, domin ba abu ne wanda nake shagala wurin ƙirgawa ba. Abin da kawai dai na sani, duk abin da kake ma Allah ko kake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da kake so shine karɓa, ka samu ƙabuli a cikin abin. Idan ka shagala da ƙidan ya cewa ka yi ƙasida kaza, to wannan zai iya kawo wato nafsu ta raɓe ka, har ka yi tunanin cewa ka yi wani aiki mai girma. Ni ko shi tafiya ta a cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam nakan yanta makance ne, ban ma son in san wani matsayi nake bisa gare shi, domin da sadda ka san matsayin da kake gare shi, to lokacin zaka fara tunanin ka zama wani abu. To idan muka dibi matsayin Annabi a gare mu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana hidima wadda ba mu iya misalta ta. Sannan har ya bar duniya kullun ya shagalta da ya mana hidima, kullun Allahumma ummati, Allahumma ummati, bai da magana in ba ta mu ba. To idan yau muka zo muka ce za mu yi salati, mu ce mun wa Annabi salati 1000, ko za mu yi salati mun wa Annabi salati 1000 miliyan kaza, ko za mu yi salati adadi kaza, to wannan kamar yana nuna ni ga ta fahimta kasawa ce. A'a, kawai za ka yi ma Annabi hidima har sadda Allah ya haɗa ka da Annabi ya gode ma hidimar da ka yi mai. Wannan tana daga cikin abin da yasa galibi za ka ga wasu suna shagala da ru'uya, a zo a ce a yi musu ru'uya an gan su tare da Annabi, su zo suna alfahari suna faɗi. Abu ne mai kyau a ce kana da yaƙini a cikin abin da kake yi, amma ni tawa fuska, idan har ina da kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ina son kusancin nan ya tabbata har lokacin da na sadu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wai in shagala da kidan ya abin da ni ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba.
Masha Allah. A to kasancewar wannan, za mu iya cewa akwai ƙasar da kai ka ɗauka wadda take bakan damiya a wurinka, akwai kuma wadda masu saurare suka ɗauka ita ce bakan damiya a wurinsu. Kawo yanzu kai wacce ce bakan damiya a wurinka?
To maganar gaskiya, da yake kasidun da nake yi kashi biyu ne. Galibi duk wanda ya san Bini Islam ya san Malam Hafiz Abdallah, wanda alaƙa ta da Malam Hafiz Abdallah alaƙa ce wadda ta Annabi ce sallallahu alaihi wasallam. Domin ta sanadiyar Malam Hafiz Abdallah na zama sha'iri mai yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta sanadiyar Malam Hafiz Abdallah na samu duk wani ci gaba da na samu a cikin yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ta kai ta kawo dalilin Malam Hafiz Abdallah na zama hujjar ambato, wanda ina alfahari da wannan sosai. Shi yasa a ko ina za ka ji cewa in dai za a tattauna da ni akan abin da ya shahi yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ko soyayyar manzo Allah, to babu wani wanda nake tutiya da shi irin Malam Hafiz Abdallah, wanda wannan kasida da zan kawo a matsayin bakan damiyata kasidar Malam Hafiz Abdallah ce. Kuma da yawa mutane suna buƙatar sanin me yasa haka take faruwa. Hakan tana faruwa ne dalilin wani lokaci Malam Hafiz yana Madina, ya taɓa kirana a waya yake gaya min cewa bai waya idan yana Madina. Hoto ma wanga galibi kusan ta dalili na ne Malam Hafiz ya fara yi a Madina. In matsa mishi cewa mutane suna son su ganka gaban manzo Allah irin yadda kake faɗin Annabi da sauransu. Har ne convincing ɗi ne bai sha'awa, don shi abin da yake gani idan je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamata a ce ya mance komi, kawai babu abin da yake kulawa ko yake kusanta irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To lokacin yake gaya min cewa matsayin wato Annabi, wai matsayin Imamu Ali wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine matsayin ka a wurina, matsayin Haruna wurin Annabi Musa shine matsayin ka a wurina. So bayan da yayi duk maganganun da yake yi, sai yake gaya min cewa daga yau duk maganar da ka faɗi, ko na sani ko ban sani ba, ni na faɗi. To wannan shine asalin hujjar ambaton da da yawa mutane suna jin ana faɗi amma ba san dalili ba. So Malam Hafiz Abdallah ya min wannan karamci a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sai da ya jaddada min cewa ina wannan magana ne a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai wata rana mun je zagayen 12 ga watan Rabiu Awwal, A gidan kakanninsa inda yake sa tufafi. Ina bayansa muna tafiya, sai ya riƙa hannuna. Ya ce min, "Bini Islam?" Na ce mai i. Ya ce, "Daga yau duk wata kasida in dai ni na rubuta ta, in dai ta yi ma ga rayuwarka, ka ji ta dace da kai, to ko ka sanar da ni ko baka sanar da ni ba, kana iya ka je kai wannan kasida din." So waɗannan dalilan guda biyu shi yasa na kafa hujja da su kame in faɗi wannan kasida da zan ba da labarin ta yanzu. Ita ce Ina Nema. Galibi duk wanda ya sanni a matsayin sha'iri, to ya sanni ta wannan kasidar ne, Ina Nema. Yadda kasidar take ita ce: ƙadarin da yake rufe masu girma ya yi musu rum nake nema. Wai a wace duniyar za mu sadu da Annabi ba mafarki ba? Ya Hadi ya Salam, kai ta ban hikima ba mai makulli ba. In gaya wa zuciyata abin da nake so ba a ɓuya ba. Ya Allah, ka sani annabinka na zaɓa ba da komai ba. Na san za ka yi ta mun in ka duba ma'aikin ba halina ba. Allah bai yi kamar ma'aiki ba. To wannan ƙasida kusan in fara hawan majalisi a matsayin sha'iri, don da ni ba sha'iri nake ba, kawai ban da mutanen da nake kusanta, nake mu'amala da su, nake tasarifi a cikinsu kamar sha'irai masu yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma yau da gobe an ce zama da maɗaukin kanwa shi ke sa farin kai. To wannan kasidar har yau har gobe ina tabbatar ma masu saurare cewa ban san wata kasida wadda in na zo na yi ta a wurin majalisi mutane da dama, wasu ma za ka ga cewa kamar sun fi mu iyata. Ina iya tuna lokacin da Malam Hafiz ya hidda wannan kasida 2018, ina cikin mota zan tafi Kano. Sai ya kira ni a waya ya ce min ya tura min sako tun da ɗazu ta WhatsApp, har yanzu ban duba ba. Ni ce mai wallahi ga mu ma mun kusa shigowa Kano. Sai ya ce to in akwai network in hau network yanzu in buɗe. Ina buɗe sai na ga wannan kasida, sai na kama sauraron ta har na shiga cikin garin Kano. Ga al'ada ta, idan ya yi min magana cewa ya yi kasida ko zai yi kasida, na kan yi attracting ɗin mutane da caption cewa ga kasidar da a tafi. So wannan sai ya sa na yi caption na status ɗin WhatsApp da Facebook cewa ga wata sabuwar kasida an san mana da sauransu. Lokacin duk wanda yake sauraron wannan kasida, idan ya san yanayin da ake ciki, ya san cewa wannan kasida ta dace da wannan yanayi da muke ciki wannan lokaci. So bayan haka nan Malam Hafiz Abdallah, daga baya na zo na karanta wannan kasida. Bayan na karanta ta, akwai wasu kalmomi waɗanda da yawa ƙila da yake lokacin bai saurin karanta ta da baki ne ba, sai da mu ita ta karanta. So bayan na zo karantawa irin wuraren da yake magana cewa da yawa zaka ji ana cewa takunkumi, inda yake cewa ko da kunkumi, ma'ana ko da ƙaramin sani. So akwai kalmomi da yawa waɗanda idan na ji su ga Malam Hafiz Abdallah, ko da bai yi min ta'arifi ba, ina iya fahimtar wasu abubuwa da ya nuhi. Wani lokaci ma in ya gana ya status sai ya ce, "Kai da ka ban mamaki, ni ban taɓa fahimtar ma ka fahimci wani abu ba sai da na ga kayan status ne da sauransu." So wannan shi yake ƙara tabbatar da cewa alaƙar da a tsakanin mu da shi alaƙa ce ta ruhi, alaƙa ce ta soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kusan yanzu ma da yawan mutane suna ganin kamar mai nisa, amma ba mu taɓa rabuwa da Malam Hafiz Abdullah ba. Ko yaushe muna nan tare da shi, kuma duk gudunmuwar da yake bani kowane lokaci, har yanzu, har gobe, har jibi, har gata, yana bani ita insha Allah. So wannan shi yasa wannan kasida sai ta zama min bakan damiya, wanda kusan koyo shi mutane ba su gajiya da sauraron ta, kuma duk inda na zo da na kunna ta a matsayin zan yi ta, zaka ga attention din mutane ya koma kanta. Tare za mu fara ta, tare za mu kare ta, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah. A to a kasancewa kowa akwai yanayin da jin daɗin rubuta kasida a cikin shi. A kai wani lokaci da kuma yadda ka fi jin daɗin rubuta kasida?
Wannan ya tuna min da wato wata magana game da ambaton Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ambaton Allah a kowane yanayi. To shukuran la faharan, wannan ni akan yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam da soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ban san wani yanayi da ba cikin su nake ba. So don haka ni wai in zaɓi wani yanayi na damuwa ko na farin ciki ko na mi in ce shi ne hison in rubuta kasida ko baituka yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, gaskiya ban san shi ba. Abin da na sani shine duk lokaci na gaba ɗaya, duk rayuwa ta gaba ɗaya ta tafi ne akan lamarin Annabi, hidimar Annabi, son Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta haddusan bi ni'matillahi jalla sha'anu.
Masha Allah. A to kasancewar daga lokacin da ka fara rubuta kasida, a shekaru sun tafi kawo yanzu, ka rubuta kasidu, wacce ce ciki tafi misali baka wahala wajen nauyi wajen rubuta ta misali?
A gaskiya, kamar yadda na ce ma, ni duk irin waɗannan abubuwan ba su gabana. Ni fa abin da yake gabana a cikin soyayya da hidimar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine samun sabati. Ya zama na cewa aikin da nake yi Annabi yana so kuma ya karɓa. Ni shi abin da yake damuna. Duk yadda zan cewa na wahala ko na ji daɗi ko na ɗaukaka ko na ƙasƙanta, idan matsayin nan ba haka yake wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ai an yi aikin banza. To kuma abin da zan sani game da Annabi sallallahu alaihi wasallam har yanzu Allah bai sanar da ni ba cewa ga ni ni awwa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da yau zan samu tabbacin cewa duk tun sadda na fara son Annabi da aikin da nake na hidimar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya yarda da su ya karɓa. To da yau zan iya ma kaina matsayi in ce kaza. To amma har yanzu tafiya nake, babu ranar tsayawa, babu ranar fashi, sannan har yanzu ban gaske inda naka son in kai ba. To ta ya za a yi kuma in fara ƙidan yawa in ce kaza ko kaza? Ni dai kawai abin da na sani, ina son Annabi kuma ina so in ƙara rayuwata a cikin soyayya da hidimar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
To kawai yanzu misali, kasancewa an jima cikin wannan sabga, wani ƙalubale ne aka fuskanta cikin harkar nan ta sha'iranci?
Babban ƙalubalen da nake fuskanta bai fi abokan hulɗa ba. Kusan koyaushe nakan ba da misali. Dan alhamdulillah ta dusan bi ni'matillahi, Allah ya ni mutum wanda in ina tare da kai, to duk abin da ya shafe ka zan ɗauke shi nawa. In damuwa ce, in farin ciki ne. To galibi inda na samu jarabawa shine abokan hulɗa. Galibi za ka ga cewa duk mutanen da nake ta wahala a kansu, nake ba da lokacina a kansu, nake ƙoƙarin samar da farin ciki gare su, nake ƙoƙarin ganin ci gabansu, su ne mutanen da galibi suke min tawaye. Su ne galibin da za su koma baya suna maganganu waɗanda ba su dace ba. To ni in akwai ƙalubalen da nake fuskanta bai kai wannan ba, kuma wannan na san nasaba dai. Nasaba mutum nake wanda koyaushe addu'a ta shine Allah ya yarda in zama hadimin masoya Annabi, su kuma su so Annabi ta dalilina. To ta wannan ɓangare gaskiya ta haddusan bin ni'matullahi jalla sha'anuhu, ina farin ciki da wannan kuma ina jin daɗi. Saboda yau an waye gari duk inda zaka ambata bin Islam, abin da za a fara kawa shine soyayya Annabi da hidimar Annabi. So kaga wannan sai in ce Allah ya amsa kuma na gode. Amma dai ban da wani ƙalubale da nake fuskanta sama ga wannan. Abu na biyu kuma sai halitta, sauran halittu. Ta ya za ka ga cewa wani yana mamakin waya an kai ka ba da lokacin ka, ka ɓata rayuwarka kana wasa cikin yara, kana kaza kana kaza, ai ka wuce wannan matsayi, kai da ka kai karatu kai digiri, kamata yanzu a ce kana CBN ko a ce kana First Bank ko a ce kana ina, ka samu wani babban matsayi ka tsaya, amma kullum ga kanan cikin yara kuna ta tumaye tumaye, wai ku yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai ku son Annabi. To wannan shi ma yana kwance min kai, sai in ga cewa idan mutum bai ɓata lokaci ne ko ya ba da lokaci ne a soyayya da hidimar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ina kamata ya ba da lokaci ne? So wannan yana daga cikin shi ma ƙalubale ta wata fuska da nake fuskanta. Amma abin da ya shahi iyali da sauran 'yan uwa da masoya, gaskiya babu abin da zan cewa sai dai in ce alhamdulillah, domin ina samun gudunmuwa sosai ga duk abin da na ɗauko na yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ko hidimar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah. Duk da ba sai a ambata ba, an san akwai nasarori. Za mu so ka ɗan ambata mana wasu a taƙaice cikin nasarorin da aka samu a cikin wannan tafiya.
Eh to, babban nasarar da na samu a cikin wannan tafiya babu kamar yau idan aka ce an ambaci sunana, wani bai ma san sunana na yanka ba. Kaga shi sunan Bin Islam da kake magana, na same shi ne ta dalilin harkokin addini. Idan ka matsa gaba, na samu hujjar ambato ta dalilin soyayya da hidimar Annabi. Idan ka matsa gaba, na samu ɗan jaridar ambato ta dalilin son Annabi da hidimar Annabi. Idan ka matsa gaba, za ka ga cewa kashi 95 cikin 100 na mutanen da nake mu'amala da su, wallahi masoya Annabi ne, kuma dalilin hidimar Annabi nake mu'amala da su. Ba maganar shekaru ko girmuwa ko haihuwa ko mi ba, a'a, in ka tattara mutanen da nake hulɗa da su gaba ɗaya duniya kaf, za ka ga kashi 95 cikin 100 wallahi ta dalilin son Annabi da hidimar Annabi ne. To kaga wannan ba ƙaramin nasara ba ce. Yau a ce an yi ma laƙabi wanda ya danganci lamarin da kake yi, wanda ma wani bai san sunanka ba, tunda yanzu wani in ka ce mai Ibrahim a sunana bai sani ba. Amma duk inda ka shiga duniya, in dai ana lamarin Annabi, ana son Annabi, wurin nan kace Bin Islam ko kace hujjar ambato, to an san sunan. To kaga wannan gaskiya shine babban nasarar da na samu a cikin soyayya da hidimar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To za mu so ka bayyana mana a taƙaice misali, a yaya lamarin koyarwa ya kasance Da kuma shi wannan aiki a wannan harka ta sha'iranci, kasancewar abubuwa ne wanda kowane na buƙatar lokacin shi.
Haka ne gaskiya. To wannan zan iya cewa gaskiya Allah ya sare min wannan, domin ƙalubale guda na san na taɓa fuskanta lokacin ina wata makaranta da ke Bado. Sai na zo na samu principal cewa ga al'ada duk 12 ga wata nakan yi ta garin Kano domin muna zagaye da maulidin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da yake muna ɗan da saɓanin fahimta, shi ba irin fahimtar mu gare ba. Sai ce min gaskiya duk permission ɗin da ya wuce kwana 3 ba zai iya bani shi ba sai na je headquarter. So lokacin da na je headquarter, wanda na cimma wurin ma zaman yayana yake, amma ba mu san juna ba. Sai na zo na ce mishi daga wurin principal nake, tafiya ta kama ni zuwa Kano. Sai ce mi za ka yi? Sai na ce wurin maulidin Annabi. Sai ya buge kujera ta ya tashi ya ce yanzu ni zan baka permission ka ba aikin ka ka tai wurin maulidin Annabi? Sai na ce ai ba permission naka buƙatar ka bani ba. Na zo in sanar da kai ne a matsayinka na shugaba. Ai permission Allah ya riga ya bani. Don haka ko ka yarda ko kakka yarda zan ci. Amma a matsayinka na shugabana na wurin aiki, to ya kamata in sanar da kai. Sai ce min lalle tabbas in na kuskura ni yi tahiyan nan, to zai zama sanadi in ba aikina. Sai na ce mai ni kuma na zaɓi Annabi, na aje aikina. Sai na kama hanya na tafi. To cikin luɗufin Allah ba kwana 3 ba sai da ne kusan kwana 10 Kano. Kuma na tafi na dawo kamar an shuka dussa. Shi bai ƙara yin magana ba, principal bai ƙara yin ta ba, babu wanda ya tambaye ni ina ka tafi ka bar zuwa makaranta da sauransu. Da yake na tsarkake niyyata, na yi niyyar yi saboda zatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To na samu kariya ta wannan gefen. Sai wata rana bayan na sake dawowa, wata matsala ta kawo ni ofis ɗine, sai ya ce min wai ba kai ne wanda kwanan baya muka yi magana da kai akan zaka tafi maulidi ba? Na ce mai eh. Sai ce ka tafi? Sai na ce mai eh, na tafi. Kwana nawa kai? Na ce mai kwana 10. Ya ce amma sadda ka zo kwana 3 na ce ma. Sai na ce mai awo. To yana ansa fayil ɗina yana duba sai ya ga sunana, sai ya ce wai dama ɗan wane kake? Sai na ce mai awo. Sai ya ce min to ta hekka. To kaga wannan kusan in ce ma shi ɗaya a ƙalubalen da na fuskanta. Amma in ka to ɓangaren karantar suwa, so da yawa ma in na shiga aji yara ba topic ɗin da ya kamata in yi musu suka son in yi musu ba. Haka kawai za ka ji wani lokaci ɗaya a ce mallam da Allah zo ka yi mana tarihin manzon Allah, ko kuma mallam zo ka yi mana kasida ta yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So gaskiya babu wani ƙalubale da nake fuskanta abin da ya shafi aiki na ta wannan ɓangare in ba wanga da na taɓa faɗa ma ba, kuma ko shi tun wajajen 2019.
To, bin Islam, daga ƙarshe, menene saƙonka zuwa ga al'umma ka baki ɗaya?
To, saƙona ga al'ummar duniya baki ɗaya shine mu so Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma mu yi ƙoƙari mu ɗabbaƙa halaye da ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu sani cewa ba mu da kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da za mu yi na rayuwarmu ta duniya da lahira, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba face ya ɗora mu akan hanyar da za ta kai mu tudun na tsira. To idan muka so Annabi sallallahu alaihi wasallam, muka yi ƙoƙarin koyi da ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ina da yaƙinin duk wasu matsaloli da muke fuskanta, insha Allah Allah zai yaye mana su albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah.